Kar ka ta'allaka rayuwarka da wani abin halitta in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Domin yayin da ka ta'allaka rayuwarka da wani, ka ce dole, dole, dole ka sa zuciyarka a kan komai ɗinka yana rataye da shi, to lallai tabbas ka samu matsala. Shi tawakkali ba a yin shi ga kowa sai ga Allah. Wani haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala ne ka ɗauka ka bayar da shi ga wani ɗan adam. Ba a tawakkali ga kowa sai Allah. Kar ka ɗauka cewa akwai wani wanda shine rayuwarka, shine komai ɗinka, ba za ka iya rayuwa ba in ba sai da shi ba, in ba sai da taimakonsa ba, in ba sai da ka jingina da shi ba. La. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ake tawakkali da shi, shi ake jingina da shi, shi ne ba a iya komai in ba tare da shi ba. Yayin da ka yi haka to za ka samu lafiya. Domin dukkan wani wanda za ka dogara da shi in ba Allah ba ne subhanahu wa ta'ala, to tabbas, tabbas yanda kuka haɗu to akwai ranar rabuwa. Ko babu komai akwai mutuwa wata rana, ko kai ko shi wani zai mutu. To wata rana wani zai iya canja wurin zama a cikinku, ya zama wurin zama ya canja. So saboda haka dole, dole kada ka ta'allaka zuciyarka har ya zamana idan lokacin rabuwa ya yi tare da wanda ka ta'allaka da shi, ya zama za ka samu damuwa. Ba a tawakkali ga kowa sai Allah. Domin Allah shi kaɗai ne wanda in ka yi tawakkali da shi ba za ka taɓa yin nadama ba akan hakan, kuma ba zai taɓa zama matsala ba a gare ka. Balma abin da ka yi ɗin ka yi ibada, ka tsaya da wani ɓangare na cikar tauhidinka. Sannan ɗan uwa, ka kula da kanka sosai, ka kula da rayuwarka. Kar ka damu da cewa sai ka yi rayuwa yanda za ka burge wani, ko yanda za ka ja hankalin wani, ko yanda za ka ba wani sha'awa, ko kuma sai ka tafiyar da rayuwarka gwargwadon yanda za ta dace da ra'ayin wani. La. Ƙalama a yanda rayuwarka take tafiya ba wai saɓa wa Allah kake yi ba, ba wani abu kake yi wanda yake ya saɓa wa tsari na shari'ar musulunci ba. To, ka rayu a kan tsarinka, a kan hanyarka da ka yi imani cewa shi ne daidai. Ka yi abin da zai kwantar da hankalinka daidai gwargwado ba tare da ka saɓa wa Allah ba ko kuma ka shiga haƙƙin wani. Yayin da ka ce za ka ɗauki rayuwarka copy copy, kana copy komai sai na wani za ka kwafa, kai ba ka da wani abu, ba ka ba wa kanka ‘yancin ka yi tunani ba, ba ka ba wa kanka ‘yancin ka yi wani abu na ra'ayin kanka ba. So yanzu ba rayuwa ba kana yi don kanka ba ne, kana yi don wasu ne can. Sannan abu na gaba, kar ka damu da ra'ayin mutane a kanka. Ma'ana mutane kowa yana da irin tunani na daban-daban, kowa tunaninsa daban ne da na kowa, sannan kowa da irin mabadi ɗin shi, kowa da irin iliminsa, kowa da irin fahimtarsa, kowa da irin idon da yake kallon al'amura da su. Sannan abin da yake burge wani shi yake ba wani haushi, abin da yake ba wani haushi shi wani yake so. Saboda haka, yayin da wani yake bayyana ra'ayinsa a kanka cewa ka burge shi, to abin nan da ya burge shi a kanka a lokacin yana ba wani haushi. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda haka ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi ka tabbata ka yi abu daidai wanda ya dace, ka yi abu wanda ya kamata, kuma ka yi abu saboda Allah. Kar ka sa a ranka cewa bari ka yi abu don ka ba wani haushi ko don ka burge wani ko kuma bari ka yi abu don ka yi irin na wane. La, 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 la. Kar ka damu da ra'ayin kowa, kai ma ka tafiyar da rayuwarka akan naka ra'ayin. Ina fatan an fahimta. Akan taka fahimtar, akan naka salon, akan abin da ka yi imani da shi, wanda ka tabbata cewa ba kuskure ba ne ba. To wannan shi ne. Yayin da wani zai buɗe baki ya soke ka, ko ya zage ka, ko ya kushe ka akan abin da ba haƙƙinka ba, kawai ya faɗa don ya ji daɗi. So ba wani abu ba ne ba, zunubi ne ya ɗauka kawai, kai kuma an rage maka zunubi. Kuma Larabawa suna cewa fa kullu ma yuqalu anka fa huwa yu'abbiru an masdarihi. Dukkan abin da wani zai zo ya faɗi a kanka, ko mai kyau ko marar kyau, to wannan abin da ya faɗa kamar yana fassara inda ya fito ne. Wannan kalmar tana fassara daga ina ta fito. Ma'ana, yayin da mutum ya zo yake faɗin abu na sharri a kan mutane bisa ga ƙarya da ƙage, to ya nuna cewa me? Wannan abin da yake faɗi yana fassara cewa A inda wannan kalmar ta fito ɗin nan babu komai sai wannan sharrin. Mun gane ko? Yawwa, so wannan shi ne. Saboda me? Idan mutum alkhairi ne a zuciyarsa, to ko da yaushe me zai riƙa kallon alkhairin mutane ne, ba wai yana neman ina sharrin mutane yake ba ne. So wannan shi ne, wannan ba abin damuwa ba ne ba. Kada ka ɗauki wata damuwa ta wani can ta dame ka. Ka yi abinka, ka tafiyar da rayuwarka, kar ka damu da kowa. Kai abin da kawai ka yi imani shi ne daidai, kuma kar ka ce dole sai ka yi abu wifƙan li ra'ayi shakhsin ma. La, ba ruwanka da ra'ayin shi, kai ma ka yi naka ra'ayin kawai. In kai haka sai ka zauna lafiya, sai ka samu kwanciyar hankali. Shi ɗan adam ne, kai ɗan adam ne. Sannan kar ka damu ka mai da hankali akan abin da baka da shi. Duk abin da Allah bai mallaka maka wannan abun ba, to kar ka ɗaga ma kanka hankali akan wannan abun. Sawa'un daga kan halitta zuwa kan wani abu wanda yake na mallaka ta duniya zuwa kan dukka. So duk abin da ka san baka da shi, to kar ka ɗaga ma kanka hankali a kai. Ma'ana suna cewa duk abin da baka da shi to ka ɗauke shi ba komai ba kawai. In kuma kana da buƙatar shi kuma zai iya yiwuwa a nema a samu, ka tashi ka nema kawai, shi kenan. Amma kar ka kwatanta kanka da wani. Duk lokacin da za ka riƙa auna kanka da mutane, to za ka riƙa faɗuwa ne a cikin wannan aunin. Domin kullum kullum za ka riƙa kallon mutanen da suke gaba da kai. Babu ran da za ka waiwayo ƙasa ka duba cewa kai ma ka fi wani, ka ɗaga hannu ka ce ka gode wa Allah. So ka kiyaye wannan, shi ma yana da muhimmanci. Kada ka sa ido, kar ka mai da hankali akan abin da ba ka da shi. Abu na gaba shi ne, sannan ka sani rayuwa guda ɗaya ce. Rayuwan nan kuma idan ta ƙare shi kenan, ta tafi kenan, magana ta ƙare. Don haka ba ka san kuma menene Ubangiji ya rubuta maka a cikin ilimin gaibu ba. Kwana nawa za ka yi, shekara nawa za ka yi, ba ka sani ba. Saboda haka jiya ta wuce, gobe ba ta zo ba, yanzu ne kake da shi. Saboda haka ka yi kyakkyawar rayuwa, ka yi wa kanka adalci. Ka gane? Ka yi rayuwa mai kyau, ka yi kanka adalci. In lokacin sallah ya yi, ka je ka yi sallah, ka tsaya ka yi addu'a, ka fito, ka zo ka zauna a cikin mutane waɗanda za ka ji daɗin zama da su, waɗanda in ka zauna da su za ka yi farin ciki. Irin mutanen da in kun zauna za ka faɗi abin da ke zuciyarka, su faɗi abin da ke zuciyarsu, a yi dariya, ba wanda zai ƙasƙanta wani. Ina fatan mun fahimta. Yes. In kana zaune a gida, ka tashi ka wanke kayanka, ka tashi ka ɗan gyaggyara abubuwanka, ka yi wanka, ka zauna, ka ɗauko littafi ka duba. A'a, wani abu ya ɗan lalace a gida ka gyara. A'a, ka tashi ka je ka kai wani abokinka ziyara. Arama. Ka ɗan ziyarci wani abokinka. Irin dai waƴannan abubuwa. Ka ci lokacinka da kyau yanda ya kamata. Ka yi kyakkyawan amfani da lokacinka saboda lokaci yana da tsada sosai wallahi. Dr. Ibrahim Al-Faqi, Allah Ubangiji ya jiƙansa, yake cewa "Ish lahza." Allah ya jiƙansa, ya shahara da wannan maƙula ɗin, yake cewa "Ish lahza." Ma'ana ish kullu lahzatin ka'annaha hiya akhiru lahzatin fi hayatik. Ka rayu a cikin kowane ƙiftawar ido kamar shine ƙiftawar ido na ƙarshe a rayuwarka. Ma'ana kowane lokaci, kowane lokaci da Allah Ubangiji ya sa kake rayu a ciki, to ka rayu kamar shine na ƙarshe. A cikinsa ish bil iman, ka rayu da imani. Ish bil hubb, ka rayu da soyayya. Ba ka da lokacin da za ka tsaya kana gaba da mutane ko kana ƙulla musu sharri ko kana jin haushin wani ko kana tunanin cewa wani ya tare maka wani abu. La, wannan abun duka ba rayuwa ba ce ba. Ka gane? Idan akwai matsala kawai, ka fahimci tafiyarka da wani ba za ta yiwu ba kawai, ka kau da kanka a kansa kawai. Ka fuskanci wani direction ɗin kawai, shi kenan. Ba buƙatar ka tsaya kana wani ƙuntume ƙuntume kana ɓata wa kanka lokaci. La, ish bil hubb, ka rayu da soyayya, ka so mutane waɗanda Allah ya yarda a so su. Mun gane? Ish bil kifah, ka rayu da gwagwarmaya. Duka abin da yake da kyau ka yi shi, ka kyautata shi a rayuwarka, to ka yi iya bakin ƙoƙarinka. This is the best time da Allah Ubangiji ya baka na ka aikata wannan abu saboda ba ka san cewa za a yi in an jima da kai ba ko ba za a yi ba. So wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ish lahza, ka rayu a lokacin da Allah ya baka kyakkyawar rayuwa. Kar ka damu da duk abin da wani ya ƙudurce a Ransa game da kai, wannan aikin banza ne, can matsalarsa ce, can matsalarsa ce, shi ya shafa, ba abin da ya shafe ka, matsalarsa ce, kai ba ka da matsala da wannan. Allah ya sa ɗan uwa ka fahimce ni. Matsalarsa ce, duk abin da mutum zai ƙudurce a kanka ya je ya ƙudurce, kai dai ka yi ƙoƙari ka zama nagari. Yauwa, idan ba ka zama nagari ba ne ba, so duka waɗannan abubuwan za su yi tasiri a kanka. Yes, amma yayin da ka tsaftace rayuwarka, ka zama nagari, so duk waɗannan abubuwan yanda ka san tsumma haka suke, ba su da wani tasiri a rayuwarka. Allah ya sa ka fahimta. Don haka yanda ka tsaftace rayuwarka, ka kiyaye ƙa'idodi, ka sa rayuwarka kan tsari, duk abin da mutum zai yi ya daɗe bai yi ba, Allah zai kare ka. Sannan ba ka da buƙatar ɗaga hankalinka akan wani abu. Idan za ka yi rayuwa, ka rayu don kanka ba don wani ba. Allah Ubangiji ya halicce ka, ya kawo ka duniya don ka bauta masa. To don wannan manufar ka zo duniya. Saboda haka ba ka da lokacin wani. Me yake ƙudurtawa a kanka, ya ya ɗauke ka, ya yake tunani, oho, matsalarsa ce ta rage tashi. Duniya ka zo ka bauta wa Allah ne, sannan ka nemi abincin da za ka ci da inda za ka kwanta da tsumman da za ka saka. Kawai shi kenan. Ka samu tsumma, ka samu wurin kwanciya, sai me, ka samu tuwo, sai ka yi ta bautar Allah. Kawai shi kenan. Duk wanda zai wani abu ya daɗe bai yi ba, ba ka da matsala da shi. Saboda haka daga ƙarshe shine kar ka yi wauta. Kar ka yi wauta ka ce wai sai ka yardar da kowa, wai kowa sai ya fahimce ka ya gane kai mutumin kirki ne. Yo, a kan me? A kan me? A kan me? Duk yanda mutum zai ɗauke ka ma ya je ya ɗauke ka ma, ya daɗe bai yi ba. So kawai ka yi ƙoƙari ka zama nagari. Ka yi ƙoƙari ka ɗora rayuwarka a kan tsari. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah. Ka kiyaye ƙa'idodi na zamantakewa. Ka ƙyale kowa tasa ta fishe shi. Ba ka da matsala da kowa. Ba ruwanka. Duk yanda mutum zai je ya ɗauka a ransa, ya je ya ɗauka, matsalarsa ce. In an je lahira can a bambance. Ko ba ka gane ba ne? So Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.